Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Yan uwa masu girma, masu kallon mu da sauraron mu a ko'ina, mun dawo daga hutun rabin lokaci. Muna tare da wannan babban tasha Alwisal, ga waɗanda suke yanzu ne suke buɗe tashoshin wato ainihin talabijin ɗinsu. Waɗanda muke tare tun tuntuni muna sanar cewa bayananmu akan wasu ababba na ma'amala wacce shari'ar musulunci ta yadda mu yi tsakaninmu da waɗanda yake ba musulmai ba, a nasara ne ko yahude ko ba yahude ko kuma wato ainihin mushriki. Mun kai gaban cewa mu taimaka ma wadda ba musulmi ba, da wannan aya ta cikin suratul nisa'i: wa abudullah wa la tushriku bi shay'a wa bil walidayni ihsanan wa dhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari dhil junubi was sahibil janbi wa bin sabil. Mun kai kan gaban wato makwabci. Makwabcinka ko musulmi ne ko ba musulmi ne ba, yana da haƙƙin a taimaka masa. Shi yasa malamai suka kasa wato ainihin shi makwabci zuwa kashi uku. Akwai makwabci wadda yake dan uwa na jini ne, daman yana da haƙƙin a taimaka mashi, zil qurba. Sannan akwai makwabci wadda yake musulmi ne, dama akwai haƙƙin musulunci, kuma sai aka yi sa'a dan uwanka ne na jini musulmi ne kuma makwabcinka, kaga haƙoƙa guda uku. Akwai wanda ke kuma ba dan uwanka ne na jini ba, ba ku haɗa ƙabila ba balle ma, amma musulmi ne kuma makwabcinka ne, to kaga akwai haƙƙin musulunci, akwai haƙƙi na makwabtaka. Akwai da shi ba musulmi ba ne, shi ba danginka ba ne, to akwai haƙƙi na makwabtaka. Kuma ana iya samun wani daban, shine wanda yake shi dan uwanka ne na jini kuma makwabcinka ne, amma ba musulmi ne ba, to kaga shi ma yana da haƙƙi a kanka. Ala ayi halin, duk makwabci in aka ce maka wani makwabcinka ne, to akwai haƙƙi a kanka. Shi yasa hadisin ya inganta: ma zala Jibrilu yusini bijar hatta zanantu annahu sayuwarritha. Sahabbai sun gano yawan bayanin manzon Allah sallallahu akan makwabci. Shi ma kuma abin da yasa manzon sallallahu yake yawan bayani shine Jibril bai gushe ba yana zuwa ya samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi yana ce mar makwabci, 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 hasan da Annabi ya zaci cewa Allah zai saukar da aya na cewa makwabci ya gaji dan ya gaji wato makwabcinsa, saboda yawan bayani akan haƙƙin makwabtaka. To alhamdulillah, da yawan mu ƙasashen mu Allah ta'ala ya kaddari muna zama da waɗanda ba musulmai ba, kuma suna makwabtaka da mu. Makwabtakan nan ko da a wajen aiki ne makwabtaka ne, ko a mota kuka haɗu makwabtaka ne, ko a hanya, musamman uwa uba makwabtaka na wato ainihin matsuguna, mazauna, a anguwa guda, a waje guda, a layi guda, a adireshi na waje guda. To dole ne ka kula da wannan makwabcin naka gwargwado ya ga kyawun musulunci daga wajenka. Wasabil nabi bil sabili wa ma malakat aymanukum, duk a kyautata ma wadda aka mallaka, a ko da ba musulmai ne ba, duk da yanzu babu bayi, duk shari'a ta yadda a taimaka musu. Na tsaya ne na yi wato tsayuwa mai yawa akan makwabci, saboda da yawa za ka samu musulmai ba sa iya yunkurin taimaka ma makwabtansu, musamman kuma da ba musulmi ba. In ka ga dama akan makwabtaka kana iya kai wasu musulmai kashi uku. Kashi na farko, musulmin da daman shi bai damu da addini ba. Musulmi ne bai damu da addini ba, to yana da makwabci wanda ba musulmi ba, sai ka samu sun zama abu guda. In je shi musulmin zai je shan giya, sai ya kira wannan makwabcin nasa, daman shi ma mashayi ne ko ba musulmi ne ba, su je su yi tatil da giya, su je neman mata, suna da club, suna barna duk tare. To fi sabilillahi, wannan makwabcin wanda ke zaune da musulmi, ya zai gane kyawun musulunci? Ba zai gane ba. Su suka fi yawa a wasu wuraren. To sai kuma musulmi ɗan tsananin addini, ɗan tsanani, tsanani ya yi yawa, wadda ko gaisawa da makwabcinsa wadda ba musulmi ba ya yi, sai ya ce maka innamal mushrikuna najasun, ai mushrikai najasa ne, ko hannu bai yi da shi, bai gaishe shi, ba ruwansa da shi, yaransa bai yadda Su ma yi mu'amala da yaransa ba, ba abin da ya shafe shi. Ko ya rashin lafiya, ko ya yi tafiya, ko ya da har ma in wancan ya yi ƙarfin halin ya zo ya gaishe shi ba zai ansa ba. Kaga wannan ba daidai ba ne a musulunci. To yaya wannan wanda ba musulmi ba zai fahimci kyawun musulunci? Su ma suna nan yan kaɗan. To sai wanda suke da saiti mai kyau, wanda shine wannan karantarwa yake nunawa na alwala wal bara, so da ki son ka yi shi daidai da shari'a ta ce, kin ma ka yi shi daidai yadda shari'a ta ce, kada ka yi shi kar ka wuce iyaka. Shine wadda duk abin da ya shafi mu'amala mai kyau kana yi da shi, ka gaishe shi, in za ka tafiya ma ka gaya mashi. In ka motarsa bata dawo ka tambaya, wani ban ga motar ka bace, ai ta lalace tana wajen makaniki. To ya ba a gyara ba? To ka san rayuwa abubuwa sun abin nan, muna nan dai tana wajen makaniki da ya ce to shikenan, ka dan ɗauko dan wani dan check 20,000 ka ce to gashi wannan dan abin. To haka duk wannan abu ne wanda yake mai kyau. Ina yaron ka Jacob? Ayya, ai shi da mamansa suna asibiti yanzu an kwantar da shi yana kaza kaza kaza. A ya me faru? To ai gashi gashi. Sai ka je wajen, sai ka dan ba su dan wani abu. To wannan shine abin da zai sa ya ga kyawun musulunci. Wannan ko bai hana wannan alwala wal bara yana nan daren, yana nan daren. Mu'amala an yadda, kyama da ƙi na aƙidarsa tana nan daren, kar ka yadda ka sassauta, babu shi. Amma duk wani abu na taimako a same ka a gaba gaba ba a baya ba, wadda shari'a ta yadda. To wannan shi muke buƙata na mu nuna kyawun musulunci, kuma haka yake a musuluncin, ba kirkiro shi muka yi ba. Yan uwa masu girma, taimako yana nan na tsakaninmu da waɗanda ba musulmai ba, a taimaka musu. A sa'an nan abinci, abu na gaba shine abincinsu da abincinmu. Abincinmu an yadda mu ba su ci, su ma abincinsu an yadda su ba mu maci. Ahlul kitabi, Allah ta'ala ce a kan Ahlul kitabi wancan aya da makaranta can baya in an tuna, al yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amul ladhina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Abincin Ahlul kitabi ya inganta, an yadda a shari'ar musulunci ku ci. Idan ya kawo maka abinci ka ci, kai ma kana iya bashi abinci. In ka je gidansa gaishe shi akwai abinci ya kawo, babu laifi. In kana da buƙata ka ci, babu laifi, domin shari'a ta yadda. Idan aka ce babu laifi ba ana nufin dole ne ba, amma ana nufin an yadda, saboda yana cikin ɓangare na mu'amala, ba ɓangare ne na ibada ba. Domin akwai ɓangare na ibada wadda ba ka ba shi, kar ka yadda ka bi shi coci. Ka ce an ce mu ci abincinsa, to yaya yaushe za ka tafi? An jima ƙarfe 9, to na za mu je tare. Ka zama wawa. Lakum dinukum waliyadin. Abin da ya shafi ibada, shi ba zai yi sallah ba, to kai ma ba za ka je coci ba. Haka yake, ba kuma wani, ba wani uzuri, ba wani bayani, ba wani wajen kunya. Lakum dinukum. Kai da zai gayyato ka, dan ana samun wasu a cikinsu, ya ce to wani yau ya kamata mu je wajen ka, ai ka ce a ina, ai wannan addini ne, ai kai addinin ka kawai, Mr. John, ka addinin ka kawai, ni so nake ka musulunta, amma in baka musulunta ba, ba maganan cewa za ka je cocin bi ka, babu shi, ba wani sassautawa. Amma sai ka samu mutanenmu saboda ƙarancin imani da rashin sanin alwala wal bara, sai ka samu kowanne kawai bi ake, wa iyaz billah. To abincin su ya inganta a shari'a, mu ma kuma muna iya ba su abincin mu su ci, shi ma inganta. Abu na gaba shine da'awarsu, kiransu zuwa ga wannan addinin. Kiransu zuwa wannan addini ya zama wajibi a kanmu, musamman kaddara ta hada da yawa ƙasan Afirka, kai hatta ƙasan Larabawa, wasu ƙasashen masu yawan gaske Allah ya haɗa mu zama waje guda da su. To me shari'ar musulunci ta ce? Kaji dai Allah ta'ala ce wa in ahadun minal mushrikina istajaraka fa'ajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'mana. Allah ta'ala ce idan maƙwabtaka ta haɗa ka da mushriki, Wato shi ya fi tsanani daman, shi ne wadda bai ma yarda da Allah ba gaba ɗaya. To ka zauna da shi hatta ya sama kalamullah. Idan kaddara ta haɗa ku zama, to kar ka kyamace shi, ka gaya mai kalma ta Allah, kai mai da'awa, kuma ka aminta, kar ka cutar da shi. Ya aminta daga cewa kai ɗin nan in dai kai ne ba za ka cuce shi ba. Kuma ana samun musulmai haka, kuma za a samu wadda ba musulmai ba za su shaida, zai ce in wane ne ba zai cuce ka ba. To haka ake so. Su ma Ahlul kitabi, ai kaji Allah ta'ala ce: qul ya Ahlul kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidhu ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Kaga kiransa aka ce kai hakki ne, an yadda kai wannan kiran. Abin takaici, sai ka samu mace ma ba namiji ba, nasariya, a wasu ƙasashenmu suna yawo da littafin Linjila, suna tare musulmai, suna shiga gidajensu, suna ce masu su zo su karɓi Jesu. Ba sa jin kunya, ba sa jin tsoro. Kai, duk da rawaninka sai ka samu ingozi ta tare ka, ta ce zo ka bi Jesus, zo ka bi Jesu, zo ka bi Almasihu. To ni ba na ganin laifinsu, saboda da sun fahimci addinin musulunci, da sun wa addinin musulunci irin wannan hidimar da mu muna jin kunya. Sai ga mutum ya zauna da banasare shekara 10 har fiye, bai taɓa daidai rana ɗaya ya ce mashi kaiwa ne musulunci fa ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, babu. Su yanzu sun kai ga da irin taimako da suke samu a ƙasashe daban-daban na duniya, suna shiga har ƙauyuka, har inda 'yan uwana Fulani a ruga suke, suna zuwa su tallata musu bin Almasihu. Kai, ko ka sani cewa akwai da yawa cikin 'yan uwana makiyaya a yau wadda sun bi Almasihu saboda ƙoƙarin da su nasara suke yi wajen nasarantar da su? Amma mu mun fi ƙwarewa wajen a ta zagin juna, ana kafirta juna. Wani abun ma bai kai matsayin a kafirta juna ba, wani abun bai kai matsayin ma a yi bala'in gaba ba, wani abun bai kai ba, illa saboda son zuciya sai muka raba ƙarfinmu, muka mai da shi akan kawunanmu. Wannan ya la'anci wancan, wannan ya la'anci wannan, wannan ya mai da martani, wannan ba ina cewa ne kada a mai da martanonin da suka dace ba a yanayin da ya dace, da harshe wadda ya dace, da alƙalami wadda ya dace, ban ce haka ba. Amma sai ya zamanto ba mu da takhtit, ba mu da tsari wadda za mu kula da yadda su nasarar da ire-iren suke yi wajen dulmiyar da batar da al'umma jahilai na musulmai. Allah ta'ala ce: kuntum khaira umma ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Allah ta'ala ce ku ne mafi daraja, mafi alkhairi, mafi soyuwan al'umma ga Allah. Amma abin da ya sa kuna fitowa zuwa ga mutane da musulmi da banasare da bayahude da mushiriki da mai bautan sa da mai bautan gunki da mai bautan rana da mai bautan, kun fito ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kuna umarta da aikata aiki na ƙwarai, kuna hana munanan ayyuka. Dukkanmu, da likita da injiniya da soja da polis da gwamna da ɗan majalisa da malam da ladan, duk ya kamata a same mu cikin wannan aiki. Domin waɗanda suke wannan aikin su ne suke da rabo. Allah ta'ala ce masu rabo ne. Waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika hum Al-muflihuna, su ne masu rabauta, su ne masu samun nasara. Ai Allah ya la'anci waɗanda ba sa wannan aikin. Allah ta'ala ce lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'il ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu labi'sa ma kanu yaf'alun. Allah ta'ala ce ai ya munan abin da suke aikatawa saboda an la'ance su, su Yahudu wan Nasara akan harshen Annabi Dawuda. Ba sa isar da sako, ba sa faɗin alheri, ba sa cewa a bar sharri, sun yi shiru. To shi yasa ba shiru ya kamata mu yi ba, bayani ya kamata mu yi. Shiriya ba naka ba ne, ba kuma faɗa ba ne. Kai ko a tsakanin mu an tashi gyara sai ka samu ana faɗa abin da bai kamata a faɗa ba, ana bala'i abin da bai kamata bai bala'i ba, ana kafurta abin da bai kamata bai kafurta ba, saboda son zuciya, saboda rashin hikima cikin da'awa ba a yi. To dole ne mu samu wani wato tsari na fahimtar da wanda ba musulmai ba addinin musulunci ba tare da faɗa ko jayayya ko neman tashin hankali ba, domin gaskiya ɗaya take. Alhamdulillah an samu da yawa a cikin waɗanda ba musulmai ba sun musulunta, wasu saboda ɗan ƙoƙari kaɗan da waɗansu ke yi, wasu kuma saboda sun ma karanta musuluncin da kansu, da kansu sun karanta musuluncin. Da yawa za ka samu misali su suka yi musulunci a ce yaya, su ce su sun karanta sun gane wannan addinin gaskiya ne. Yan uwa masu girma, ya zama dole mu mai tsari na isar da saƙo, mu ɗauki manhaji na hikima cikin isar da saƙo, domin shari'a na Allah ne. Innaka la tahdi man ahbabt walakin Allah yahdi man yasha. Kai ba ka iya shiryar da wadda kake so, amma shi Allah shi ke shiryar da wadda ke so. Saboda haka shiriya ba naka ba ne, amma isar da saƙo ya zama dole, kuma da zaɓen lafuza masu kyau. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Ko da sa'in sa za ku yi na jayayya, ka dinga zaƙulo, ka dinga ƙirƙiro, ka dinga kawo kalmomi na hikima na gamsarwa da misalai na hankali na gamsarwa. Ka yi kira zuwa ga tafarkin Ubangijinka da hikima da wa'azi da shiryarwa wadda ya fi kyau, wadda ya fi kyau. Domin abin da kake gabatar musu abu ne mai kyau, to ka samu usulubi kuma wajen gabatar da shi ya zanto mai kyau. Ko da ɗan uwanka ne musulmi wadda bid'a ta kwashe shi ko ma ya faɗa shirka, to dole sai ka nemi usulubi mafi dacewa da hanya mafi kyau wajen lurar da shi, wajen fahimtar da shi, wajen sanar da shi, wajen tunatar da shi. Wannan al'amari da Allah ta'ala ya sa ka gane shi, kuma tayo ba da gangan ne ba, bai gane ba. To wannan haƙƙi ne wadda ya rataya akan dukkan musulmi mai son ya samu daraja a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, ya zanto mu'amalarsa da waɗannan mutanen waɗanda ba musulmai ba akwai amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar. Kuma babu laifi a samu a cikin musulmai a waɗanda za su zauna su karanci waɗanda ba musulmai ba cikin irin kurakuran da suke faɗawa, da kuma ma harshen da ya dace. Wani lokaci ba dole sai ya zamanto da harshen Hausa ba, ko da Faransanci in ƙasashen Faransa, ko da Turanci in a ƙasashen da suke samu mulkin mallaka ta Turanci, ko da ƙabilu daban-daban wanda ake da shi a wurare daban-daban, aka samu ɗan yaren wanda shi zai iya fahimtar da su da yaren. Duk sai an bi hanyoyi da usulubi daban-daban. Sa'annan kuma lokaci shi wannan da'awa ba dole ne sai da baki ba. Wani lokaci ɗabi'unka masu kyau da mu'amalanka masu kyau yana iya sa wani wato ainihin wannan ya burge shi. Akwai wata wadda ta musulunta, wani limami ya bani labari.
Ita gidanta kusa da wani masallaci ne, babba ce a Nasara. To sai ya zamanto idan an kira sallah sai ta ga mutane wasu sun ajiye motansu, sun ajiye baburansu, sun ajiye, sun fito ana ta sauri, ana ta rige-rigen shiga wannan masallacin. Da asusu ba za ta ji an yi wannan kiran, da rana za a yi, wajen la'asar, wajen magariba. Ta ce kullum aka yi wannan kiran sai ta ga rububi da masu kuɗi da talakawa da manya da ƙanana, kowa babu abin da ya sa a gaba a lokacin. Tana leƙo su, tana ganin su. Abin yana ta bata mamaki. To da yake wayayya ce, sai ta tambaya ta ce, kai, wannan inda suke zuwan nan kuɗi ake rabawa ne a wajen nan? Aka ce ina maganin kuɗi, a maganin kuɗi a wajen nan, kawai dai ibada ne wanda su musulmai suke yi. A'a, ibada kawai ba kuɗi? Kai, ta yi shakka. Da ta bincika ta gano ba kuɗi ne ba, ta ce kai, wannan addinin gaskiya ne. Da safe da wannan an yi wannan kiran, wato tana nufin kiran sallah, sai ga ta an rugo da an yi da rana, ana ruwa, ana rana, ana sanyi duka. Kai, wata rana kawai ta kasa haƙuri, ta taho ta ce ita ma tana son ta yi irin wannan addinin. To bayan ta musulunta ne aka tambaye ta wannan bayani. Saboda haka mu'amalan mu da abubuwan mu na addinin mu yana iya sa mutane su fahimci addini. Amma idan muka muna ɗabi'a ga waɗanda ba musulmai ba, muka musguna musu, muka tozarta su, muka hana su haƙoƙansu, to wannan ma yana iya jawo su kyamaci musulunci. Da wannan insha Allah nake mana fatan alkhairi. Za mu tsaya a nan saboda lokaci. In Allah ya so sai mun sadu saduwa na gaba. Muna fata abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Sai mun sake saduwa a wannan zaure na Alwala wal Bara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم، أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح